So da kulawa, me yasa kake wahala a rayuwa? So da kulawa.
Babu ke ba zan rayu ba.
Subhanallah. Baba, har yanzu fa jikinka babu ƙwari. Don Allah baba, ka bari na kirawo Aiman mu kai ka asibiti.
A'a, kada ki kira ta. In kika kirawo ta, kin san ta da rigima, na tabbata hana ni fita za ta yi. Kawai ki ƙyale ni in fita, kin ji ko?
Amma baba, aikin fa bai kai lafiyarka muhimmanci ba. Don Allah don Annabi baba, ka yi haƙuri ka bari mu kai ka asibitin nan. Idan muka kai ka asibitin nan, abin da likita ya faɗa mu ma za mu fi samun nutsuwa.
Asiya, wajibi ne in dai ina numfashi na fita na nema muku abin da za ku ci ku sha. Asirin mu ya rufu. Ko da jan ciki insha Allahu zan iya fita. Ni dai kawai ki bari in fita, kin ji ko?
Amma baba, baba, dan baba ka bari. Aiman!
Ya salam. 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 Ya salam.
Umma ta ce mun ba ki ci abinci ba tun jiya.
Eh, ba na jin yunwa ne shi yasa ban ci abinci.
Okay. Ni ma ba zan ci abincin ba, na tafi ofis.
Ha, ya za ka ce ba za ka ci abinci ba? Bayan ka san babu masu abinci kusa da wurin aikinka.
Eh, ina so in yi koyi ne da ke ta yadda kike hukunta kanki a kan laifin wasu.
Ba yadda za a yi wannan damuwar ta bani damar cin abinci, saboda ni kaɗai na san me nake ji a cikin zuciyata game da wannan ƙaddarar da ta samu rayuwata.
Sadiya, ina so ki sani a matsayinki na 'yar uwata, ina son ki fiye da yadda ba kya tunani. Hakan yasa nake addu'a kullum yadda kike damuwa da damuwata, ni ma in dawwama cikin damuwa da damuwarki.
Ba zan so haka ba Umar, saboda wannan damuwar tawa Allah ne kaɗai ya san lokacin yankewarta.
Ina ji a jikina wata rana Allah Ubangiji zai turo miki da wani mutumin kirki wanda zai aure ki, ya baki dukkan kulawa, kuma ya nuna miki so da kulawa a aikace.
So da kulawa.
Ban ƙi ta taka ba Umar, amma a yanzu ba na son wani namiji ya shigo rayuwata kwata-kwata. Da za ku bi ta tawa, da kun daina yin talla na ana zuwa har gida ana wulaƙanta ni.
Na yarda, kuma ni miki alƙawari daga yau ba za a kuma ba. Amma dan Allah ki fito mu ci abinci.
Dan na samu na tafi wajen aiki, kin ga na makara.
Alhamdulillah, na gode wa Allah. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya raba ku da duniya lafiya.
Kai ma Allah ya baka lafiya.
Amin.
Baba, bari in je in siyo maka magani da ragowar canjin da ke hannuna.
Shikenan.
Ni kuma bara na je na samu na dafa maka abinci, saboda ka san likita ya ce a tabbatar ka ci abinci kafin ka sha magani.
Alhamdulillah.
Amma fa ka ci abinci.
Zan ci, zan ci.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Yawwa, kuɗin su 2,300.
Ki ba su kuɗin.
Shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi. Ki riƙe ni karki sake. Zuciyata tana bugawa, komai na jiki yana tsayawa. Babu ke ba zan rayu ba.
Hajiya.
Karki yotan.
Ai kuɗin dama 2,000 ne, an yi rage.
Alhamdulillah.
Na shige damuwa, yaushe za ki zammatawa.
Malam, ga kuɗin.
Da kyautatawa, na fi ƙarfin duk 'yan adawa. So da kulawa martaba ne, ba a samun sagarin wani wani. So baya duban wawa, bai duba barazanar wani kowa. So da kulawa.
Bawan Allah. Umar.
Na'am.
Yaushe aka yi discount ɗin kuɗin nan? Wannan 300 ni ban sani ba, ina chemist.
Dan Allah ka bari kawai ka haba. Zan cika a kuɗi na ni wannan kwarzabar taka ce. Zan cika.
Umar, Umar, wato kai zaka cika a kuɗinka.
Eh.
To, Allah ya sa ka ci riba wannan soyayya. Tunda wannan soyayya ta ka ai kurmin soyayya ce. Kai, subhanallah. To ai ga katin ma ta manta wajen sauri. Bari mu je. Umar, Umar, Umar ya faɗa tarkon soyayya. Allah ya kiyaye.
So farin ciki ne, na rasa ina zan samu nawa. Haka na baƙin ciki ne ya sanya
Haba malam, abin da kai bai dace ba. Yaya za ka biyo ni da gudu a hanya saboda ka gani kaɗai ce? A kamalanka, ai bai dace ka yi haka ba.
Katin ki kika manta, Hajiya.
Na shiga ƙunci ka fidda ni, Na shiga damuwa mai tsanani, so ya sanya mini rauni, zafin rai ya kama ni, ban zaton za ka yarda so zaka banzantar da kulawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. An fito kenan.
Hajiya, lafiya wannan dogon tunanin? Tun jiya na lura da ke da wannan canjin da aka samu daga gare ki. Me ya faru?
Haidar, dole ne ka ganni a cikin damuwa. Dole ne in kasance a cikin damuwa. Saboda irin rashin kula da kake nuna yarinyar nan Laila, duk da cewa an yi baikonku da ita.
Hajiya, wannan ai ba rashin kula ba ne. Gyara nake mata. Bai kamata a ce yarinyar nan ta dinga yin ba daidai ba kuma ana kallon ta a ringa zuba mata ido. Naga ko ba komai ko ba magana aure tsakanina da ita, ai 'yar uwata ce. Lalle ina da hurumin da idan ta ba daidai ba zan gyara mata. In gaya mata kuskurenta.
Haka ne. Amma sai ka bi ta a hankali, tunda dai ka san yarinyar nan shagwaɓaɓɓiya ce, iyayenta ma haƙuri suke yi da ita. Ka bi ta a haka a yadda take, kai ma haka ya kamata ka daure.
Amma Hajiya, ni fa ɗanki ne, kin fi kowa sanin halina. Kin san cewa a yanda nake babu ta yanda za a yi na iya rayuwa da mace irin Laila. Ba na so da muguwar ragon maƙin tashi. Ba na so a zo a aure na da Laila a zo a samu matsala. Zumuncin ku ya taɓu da ke da 'yar uwarki. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ni nake gudun wannan al'amarin. Ina ganin gwara haƙura. Lailan nan tana da kyau, tana da ƙuruciya, ba za ta rasa masoya ba. Me yasa dole sai ni?
Ai an san da haka, kuma take son ka. Duk samarin da kake tunanin tana da su, kai ta ji ta gani take so, kuma iyayenta suka yarda a haɗa auren nan, kuma da amincewa ta. Ka tuna da irin tagomashin alkhairin da baban yarinyar nan ya yi a gare ka, Da kuma mahaifiyarta, duk da cewa 'yar uwata ce. Da me kake ganin za mu iya saka musu?
Kenan Hajiya, da auren Laila zan biya su?
Wanda yake damun ka ne? To ina tabbatar maka da cewa auren nan fa sai an yi shi. Saboda haka kai ƙoƙarin fahimtar yarinyar nan kuma ka sa ta a hanya.
Hajiya, na jima da fahimtar ta, amma ba na jin akwai wata rana da ita Laila za ta fahimce ni. Saboda abin da na lura da shi shine suna kallon kamar yin wannan auren tsakanina da Laila kamar wani gata ne aka yi min. Ni kuma har yanzu ni idona ma bai gano min matar da nake son aura ba.
To ka dai ji abin da na gaya maka, auren nan babu makawa sai an yi shi. Saboda haka kama saka a cikin ranka kamar ka auri Laila. Menene kuma?
Kira na aka yi waya. In ɗauka?
Ka ɗauka mana. Haba, ana faman ga ƙura kana ga yaƙi?
Ban rinƙa shafa ba, kar maganin ya narke ni.
Baba, likita fa ya ce kana buƙatar hutu. Aƙalla a ce ka yi kwana 2 ba tare da ka fita ba.
Eh, hakan ba zai yiwu ba Asiya. Tun muna asibiti manaja ya kira ni yana ta faɗa akan rashin zuwa na aiki. Don haka gobe dole na fita da wuri.
Wasu ba su san darajar ɗan adam ba ne? Aiki ai sai da lafiya.
Ku yara ne, ba za ku gane ba. Ai talaka kawai ya yi ƙoƙari ya bauta wa Allah, shi ne mafitarsa. Kuma Allah ne kaɗai baya raina ƙoƙarin bawansa, amma ba ɗan adam ba. Ana fa biyan mu ne gwargwadon aikinmu a kamfani. Don haka duk ranar da ban yi aiki ba, ban da albashi kamar yau. Kuma da zarar na gaza, Wani za a kawo ya maye gurbina. Sanin kanku ne cewa muna buƙatar kuɗi a wannan lokaci.
Baba, tun da muka taso ban taɓa ganin ranar da ka huta ba. Kullum aiki kake yi ba dare ba rana. Mahaifiyarmu ta rasu, amma ba mu rasa kulawar uwa ba. Ka ɗauki nauyin kulawar da uwa za ta yi wa ɗanta, ka haɗa da naka kana mana. Baba, don Allah don Annabi, ka ba mu dama. Mu ma mu fita mu nemi aikin yi, mu kula da kai a cikin wannan yanayin shekarun naka.
Matuƙar ina da rai, zan ci gaba da abin da na yi wa Allah alƙawari. Ba na fatan ku je ku yi wani aiki. Burina ku kammala karatunku kamar yadda yake a burin mahaifiyarku kafin rasuwarta. Sannan kuma ina addu'ar ku samu mazaje na gari kafin na bar duniyar nan.
Da a ce mu ba mata ba ne, da ba ka sha wannan wahalar a kanmu ba. Ba tare da kuma mun tallafa maka ba. Inda akwai namiji a cikinmu, da zai kula da kai fiye da mu.
Aiman, ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani ku a ‘ya'ya mata masu jin ƙai da tausayi da kulawa ga mahaifinsu, ko da kuwa ya yi rauni, domin ku ne ƙarfina. Saboda abin da kuke yi min, wani ɗa namiji zai iya yi wa mahaifinsa ne? A wannan marar, wane ɗa namiji ne zai juri dafa wa mahaifinsa ruwan zafi ya dafa masa shayi kowace safiya? Aiman, je ki dafa min shayi. Wannan ragowar lemon nan ki kawo. Yi haƙuri. Asiya.
Na'am baba.
Matso ki. Asiya, na san ‘yar uwarki da sa abu a ranta. Ki yi ƙoƙarin fahimtar da ita. Mai kamfaninmu fa yana gari, ba zai koma ba sai bayan sati 2. Duk abin da ake yi mana a kamfanin nan na ganin ido ne, ko yaya aka samu kuskure, ko rata za a yi. Sannan kuma samun wani aikin a barran nan wahala ne, ke kin sani.
Kai Malam Haruna, ba ni kuɗin da suke jikinka.
Haba bawan Allah, kuɗi kuma?
Ba za ka bani ba ko? Zan buga ma wuƙa in baka bani ba.
A dakata.
Ba ni.
Me ya zafi? Me ya zafi yaro?
Ba ni kuɗin da ke jikinka.
Me ya zafi? Mai ajiye wukar, ajiye wukar.
Wayar ka fa? Ba ni wayar ka.
Duk da dai haka.
Ba ni. Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Ka taimaka mutumin nan. Yana buƙatar taimako ne. Riƙe ni, riƙe mashin ɗin, riƙe, riƙe, riƙe mashin ɗin. Bari in je.
Ka bi mashin ɗin ka zo. Bawan Allah sannu. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Tashi mashin ɗin, tashi mashin ɗin, tashi mashin ɗin. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.